Wannan baiwar Allah ɗaliba ce, muna tare da ita, take cewa a taimaka mata da addu'a, ta karye ne a ƙafarta. Allah ya bata lafiya, muna fatan Allah ya warkar da ita, ya bata lafiya. Wannan kuma ya ce hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. To wai ya ake nufi a kiyaye Allah? Abinda ake nufi, ka bi dokokin Allah, ka bi umarnin Allah, Ubangiji kuma zai kare ka, zai taimake ka, zai kiyaye ka, zai wato tallafa maka, zai agaza maka. Kamar yadda Allah ya ce in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wannan ya ce shi wani abu ne yake damunsa, ana ta magana akan tausayi, ya ce amma shi wallahi bai da tausayi. Yace ko haɗari aka yi kawai sai dai je ce kallo. Ba ka gane muhimmancin tausayi ba sai ranar da ka faɗa cikin haɗarin ka ga ba wanda ya kula ka. Wannan kasawa ce, ke ƙasar zuciya ce, kuma haɗari ne. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka tarbiyantar da kanka, ka rinka zuwa makaranta kana karanta Alƙur'ani.